Ku danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon bidiyon mu, wanda a yau in Allah ya yarda za mu kawo muku sentence guda 1000 wanda za ku rinƙa amfani da shi kusan kullum a rana. Kuma idan kuna yin shi, da yardar Allah za ku iya Turanci, kuma za ku iya yin shi a ko'ina ba tare da tsoro ba ko fargaba. Ku dai ku rinƙa maimaita abin da kuka ji an faɗa, kuma ku kasance kuna sauraron shi a koda yaushe. Abin da kuka ji mun yi ba daidai ba, za ku iya gyara mana. Mun gode. Sannan da wanda suke sababbin zuwa, su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora.
I was at home yesterday. I was at home yesterday.
Ina gida jiya.
They were at India or Nigeria 2 weeks ago. They were at India or Nigeria 2 weeks ago.
India, ko kuma za ka iya cewa suna Najeriya tun sati 2 da suka wuce.
Fatty broke my pen. Fatty broke my pen.
Fati ta ɓalla min fensir ɗina.
She didn't break my. She didn't break my.
Ba ta karya min fensirina ba.
Abdul Karim drunk mango juice yesterday. Abdul Karim drunk mango juice yesterday.
Abdulkarim ya sha
I was walking. I was walking.
Ina tafiya.
Was I walking? Was I walking?
Ina yin tafiya?
I wasn't walking. I wasn't walking.
Ba na yin tafiya.
I was running to the masjid. I was running to the masjid.
Ina yin gudu za ni masallaci.
Was I running to the masjid? Was I running to the masjid?
Ina yin gudu za ni masallaci?
I was not running to the masjid. I was not running to the masjid.
Ina yin gudu in za ni masallaci.
They were eating. They were eating.
Suna ci.
Were they eating? Were they eating?
Suna ci? Suna ci?
They were not eating. They were not eating.
Ba sa ci.
By the time I entered the house, Amina go out. By the time I entered the house, Amina go out.
Da na shiga gidan, Amina ta fita waje. Lokacin da na shiga gidan, Amina ta fita waje.
When Aisha entered the home, Amina had finished her work.
Lokacin da Aisha ta shiga gida, Amina ta gama aikinta.
Sani have been in his room since yesterday. Sani have been in his room since yesterday.
Sani yana ɗakin shi tun jiya.
She had been cooking since yesterday. She had been cooking since yesterday.
Ta yi girkin tun jiya.
Halima have been writing since yesterday. Halima have been writing since yesterday.
Halima ta yi rubutu tun jiya.
Aisha have been sleeping since in the morning. Aisha have been sleeping since in the morning.
Aisha ta yi rubutun tun da safe.
Aisha carriers the books. Aisha carriers the books.
Aisha ta ɗauki littattafan.
Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun.